Masu kallon mu, barka da kasancewa tare da mu. A yau insha Allahu za ku ji muhimmancin ilimi ga 'ya'ya mata. Sunana Alhassan Mai Lafiya, a tare da ni akwai Ilimi abincin ruhi ne, ba yanda za a yi rayuwa ta tafi ba tare da ilimi ba. Da ilimi ake bambanta abun da ya dace da wanda bai dace ba. Da ilimi ake hukunci tsakanin abubuwa guda biyu. Da ilimi ake tafiyar da duniya a wannan zamani.
Ilimi gishirin zaman duniya. Idan babu ilimi, babu rayuwa mai kyau. Kamar yadda muka sani a Musulunci har ma da wasu addinai waɗanda ba Musulunci ba, neman ilimi wajibi ne ga mace da namiji. Mace kamar namiji wajibi ne ta nemi ilimi domin ita uwa ce, ita ke renon 'ya'ya, kuma halayenta da ɗabi'unta abin kwaikwayo ne ga yaranta.
Sannan gefen kuma harkar lafiya, yana da kyau, yana da matuƙar amfani a ce akwai mata da yawa masu ilimi a wannan sashe, kamar a ce wuraren haihuwa. Ya kamata a ce mace ita za ta karɓi haihuwar 'yar uwarta, ba a ce haka wani namiji shi ya zo ya karɓi haihuwar 'ya mace ba. Kaga wannan abubuwan mace na a ce sirrin suna kusa, so bai kamata a ce namiji ya zo ya karɓi haihuwar mace ba.
Sannan kuma mata masu ilimi suna taka babbar rawa ga harkar al'umma da rayuwar yau da kullum. Ƙaramin misali, kamar wurin harkar tsaro haka, wurin security, ko da mutum zai yi tafiya irin like ta jirgi ko haka ta mota, wurin checkpoint ɗin nan, in akwai mace da like tana wurin nan tana aiki, namiji ya zo da matar shi, zai yi jin zama comfortable mace ta diba ta yi searching matar shi bisa ga can wani namiji ya zo yana searching jikinta. So kaga in babu mace da ta ilimi har ta kai wannan matsayi ta samu wannan aiki, to ba dole dai namiji na zai searching ɗinta, kuma babu yadda zai yi in har dai yana son ya yi tahiyan nan ko kuma ya like kai ya zama ma kai ne matsala, dole ya tsaya ba don son rai ne ba, ya tsaya wannan ya searching ta. Amma
Sannan kuma mace mai ilimi tana iya kula da kanta, ta kula da 'ya'yanta ko bayan mijinta baya nan, ma'ana ko bayan baya raye. Saboda akwai mutane da yawa, zaka ga mata da yawa like masu da ilimi, mazajen su sun rasu, ba sai yadda za su taimaka ma kansu ba ko iyalan, saboda me? Saboda ba su da ilimi. Saboda akwai mazaje da yawa masu aƙida cewa matansu ba za su iya irin kai ba za ka yi tunani ba gobe wata rana baka nan, za ka zo za ka so iyalanka su kaskanta. Sannan kuma yana da kyau, yana da muhimmanci a taimaka ma mace duk inda take ta yi ilimi.
A matsayina na namiji, ba zan iya auren mace wadda ba ta da ilimi ba. Idan ka je a gidan aure, musamman mutum mai mata biyu, ka tarar da wadda take da ilimi da wadda ba ta da ilimi, za ka tarar da akwai bambanci. Mace mai ilimi ta san muhimmancin lokaci, za ta tashi tun da safe, ta tayar da iyalanta, ta yi musu wanka, ta sanya musu tufafi, ta gyara abinci, ta tayar da mijinta domin shiryawa zuwa makaranta da kuma wurin aiki. Mace wadda ba ta da ilimi kuwa, wani lokacin ma sai mijinta ya tashi sannan ya tayar da ita, saboda ba san muhimmancin lokaci ba sanadiyyar rashin ilimi. Da wannan nake kira ga 'ya'ya mata da su tashi tsaye don neman ilimi. Ilimi yana da muhimmanci matuƙa gare su, ba gare mu mu maza kaɗai ba, kamar yadda kun jiya ga 'yan uwana da suke zaune a tare da ni.
Sannan uwaye su ma su taimaka su sa 'ya'yansu mata makaranta, ba maza ɗaya ya kamata su tai makaranta su nemi ilimi ba. Ilimin mata yana da muhimmanci sosai ga al'umma. So don Allah su sa ɗiyansu makaranta.
Sannan kuma maza su ma su taimaka su ƙarfafa ilimin 'ya'ya mata. Idan kana da ƙauna, kana da ɗiya, kana da mata, ka ba da babbar taka rawa da babban, sannan ka ba da muhimmin taimako wurin tabbatar da 'ya'ya mata sun samu ilimi.
Da wannan nake kira da iyaye da maza da su tashi tsaye su dage wurin ganin cewa 'ya'yansu da ƙannansu da 'yan uwansu sun nemi ilimi, maza da mata, domin irin muhimmancin ilimi a wannan zamanin. Daga ƙarshe, idan wannan ne karon farko da kake kallon bidiyo a wannan channel, ka danna subscribe, ka danna like domin samun wani bidiyo idan mun ɗaura. Akwai link da mun sa na channel ɗinmu na biyu a ƙarƙashin description na wannan bidiyon. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin, domin kuwa za mu ɗaura wani bidiyo mai matuƙar muhimmanci a wannan channel. Ku danna ƙararrawa domin sanar da ku idan mun ɗaura wannan bidiyon.